Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.
To yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, sannan mu da warhaka, sannan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na yara manyan Gobe.
manyan gobe.
Shirin yara manyan gobe shiri ne da wannan kafa ta mai albarka ta Afirka TV 3 ta kirkiro domin gabatar da shi musamman ga mu yara 'yan dugui-dugui.
Shirin na manyan gobe ne shiri ne wanda yake zuwa mu daga nan babban birnin Sudan, wato Khartoum, da ke zuwa muku a misalin ƙarfe 3 agogon Sudan, ƙarfe 2 agogon Najeriya da Nijar, haka ƙarfe 4 agogon Makkatul Mukarrama.
Sannan kada ku manta, wannan shiri namu yana zuwa muku ne kai tsaye, don haka za mu buɗe lambobin wayan mu domin kira ku ba da taku gudunmawar kamar yadda kuka saba a koda yaushe.
Hakan nan ka manta za ku yi bibiyan mu ta hanyar sawu kafafen yada zumunta, Facebook ɗinmu ko Twitter mu ko kuma ta Instagram ɗinmu ko kuma ta Telegram ko kuma ta YouTube.
To sannan yan uwa, kafin mu fara, kafin mu je ko ina a wannan shiri, za mu fara tattauna ne, ko in ce taken shirin nama a yau shine za mu yi magana ne akan amana. Amma kafin nan
za mu je mu saurari karatu Alkur'ani daga bakin babban shehinmu, babban malaminmu, wato Muhammad Siddiqil Minshawi. Da ni da ku gaba ɗaya mu je mu saurara sai mu dawo.
To yan uwa, sanin mu da dawowa daga wannan sauraron karatun Alkur'ani daga bakin babban malaminmu Malam Siddiqil Manshawi, daga fatan Allah subhanahu wataala ya gafarta masa ya kuma ba mu albarkacin su na irin barin a ce mun mutu ba tare da mun mutu ba. To dan uwa.
Amin amin. To amma kafin na ya kamata kaga ita tun Lailatul Qadr ne.
Na'am.
Surar daren Lailatul Qadri.
Na'am. Gaskiya.
Wanda abokananmu sun san me ake nufi da Lailatul Qadri.
Na'am.
Kuma Lailatul Qadri a yaushe ke, kuma muna dab da za mu zo Lailatul Qadri a cikin shekarar watanni masu zuwa ko?
Gaskiya ne, wata mai zuwa kaɗan, na'am, 'yan watanni kaɗan masu
Yawwa, wanda Lailatul Qadri ɗan kaɗan suran tana kunsa da alamar Lailatul Qadri.
Gaskiya ne, shine mai kaga tun daga farko aka ce Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ta fi alkhairi biyu har guda nawa?
Wata ɗaya, biyu, uku, Har dubu.
Dubu. Yara ba Yawwa, to shine zan ce kai mana bayani, mu yara ƙanana ba mu san sau 10.
100 so 10. 100 so 10.
Ita kuma a 100 fa shine sai ka ce 10 Sau 10 shine 100 ko?
10 so 10. Shine 100.
Yawwa, to wannan shine. To dan haka da yan uwa, Allah ta'ala ya ba mu ikon kaiwa wannan wata mai albarka, ya kuma ba mu albarkaci ko ya sada mu da wannan dare mai albarka. Muna fatan haka.
Amin, amin.
Na'am.
To, amana.
To, Eh, gaskiya ne. Sai ka gaya mana me ake nufi da amana.
To ka san ita amana tana da abubuwa da yawa misala. Misalin ka ɗauke ta, akwai amana na manya, akwai amana na yara, akwai amana na waye, amana iri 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 iri.
Aka banni da wannan bayanan ne, abin da nake so ka mun bayani akan amana ga yaro.
Kawai amana.
Me ake nufi amana ga yaro? In ka ce amana ga babba, to kowa ma ya sani, ai manya sun sani.
To ai ni matsalan amana inda za ka sata amana ita ce gaskiya.
Eh. To.
Misali, amana shine taimakon iyaye a gida.
Eh. Gaskiya ne.
Amana shine zuwa makaranta ba zuwa gidan ƙwallo ba, filin ƙwallo ba.
Gaskiya ne.
Amana shine ka yi homework. Amana shine banda satan jarabawa.
Gaskiya ne.
Amana banda in an fita break ka je ka karya kujera a aji.
Eh. Eh. Eh, kuma kaga amana shine idan an fita break kada wani ya aje abin shi ya dawo ya tarar babu.
Wannan duka amana. To shi yasa na ce maka amana tana da yawa. Ko ta ko ina aka sata amana duk wani abu da in mata a dunƙule ta amana duk wani abin da Allah ya yarda da shi
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh. Yauwa, shine abin da nake so ni ka kawo ni inda nake so ka kawo ni kenan. Na'am.
amana ne. Duk abin da ka san laifi ne rashin amana ne.
Tun daga kan. Eh, na'am. Eh, gaskiya ne. Wannan shine. To kun ji fa yara, abin da ake nufi da amana shine mutum ya kiyaye duk abin da Allah yake so ya kuma guji dukkanin abin da Allah baya so. Wannan shine abin da za mu wannan kuma za mu zo mu dan tattauna me ma Allah yake so din ko na dangane abin da ya shafi amana da kuma me ma Allah din baya so din tukunna.
Wannan shine amana. Yauwa. Sannan amana ita ma hali ne na gari wanda in ban manta ba kaman a cikin wasu annabawa ko wanda ake ce mai Al'aminu ko?
Na'am. Al'aminu. Eh, ai ina ga idan ƙannenmu ko in ce abokanmu da yayyenmu ba su manta ba.
A to amma mun bari in sun kira sai su faɗa mana waye.
Ok, eh, to shikenan.
Sai su faɗa mana waye ake ce mai Aminu.
To amma dai za mu ɗan kawo takaitaccen tarihin ko kuma yadda aka yi ma aka same wannan suna Amin ɗin. Yawwa.
Aminu.
So don haka ka gani mun faɗi tarihinsa amma muna jiran ku abokanmu ku kira ku gaya mana wane ne wannan.
To amma muka bi tarihi ai mun faɗi waye.
Eh, a'a, ai ba za mu faɗi suna ba kuma ko? Ba za mu faɗi suna ba.
To shi kenan.
Ai ta mu ma ɗin ai.
Ka sa abokan namu sun san tarihi.
Eh.
Muna faɗa kamar ba su sata amsa ne.
To shikenan, mu bari sai sun kira in sun wannan sai mu nemi ma wani ma ya ba mu tarihin ma ɗin na abin nan ɗin abin da ake nufi.
Yauwa. Tarihi yauwa.
So ɗan uwa, wannan dai shine ake nufi da kan amana.
Ita tarihin amana kenan. Kaɗan amana.
Tarihin amana.
To ita amanan nan ma tukuna tun yaushe ta faro ne?
Ai to amana ita ai tun lokacin da Allah ya halicci duniya ma gaba ɗaya. Ai aka fara amana.
In ban manta ba.
Allah ya ba mu ko in ce annabin ya ba mu labari.
Ya ba mu labari ko?
Annabin farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo kaga sai ya ba shi amana kanshi ko? Ma'ana sannan kuma sai ya halittar masa mata daga gare shi. Wannan a matsayin aure wanda aure zamantakewa ce na amana. Ko? To don haka kaga tun daga wannan lokacin Allah dama ya riga ya halicci amana. Ma'ana amana babban abu ne wanda yake kai mutum zuwa ga me? Aljanna.
To in na tunkuɗa ka na cindo ka baya na ciskaɗo ka baya ita amana ma kafin ɗan adam tana nan.
Da haka kai tsaye. Eh. Da dama mana. Ai.
To misali kaga tunda Allah ya ce mana Qur'ani.
Eh.
Allah ya yi alkawari, Allah ya ɗauki amana ya ce wa sammai da ƙasai da waye da waye da waye.
Eh. Da ƙasai, eh, eh, amma me duk fa'a ba suka ƙi wa hamala me insan.
Dukka suka ƙi.
Amma me yasa sai ka gaya mana abin da yasa ɗan adam ya iya karɓe ta ɗin.
Wayyo sai ɗan adam.
Innahu kana me?
Zaluman jahula.
A'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi.
Jahili ne ko mai zaluncin kansa ne.
La hawla wala quwwata. Abokaina kuna ji fa? Allah ya kira zaluman jahulan. To gaskiya ni ina ga zan iya tashi ma daga nan.
Amma kuma duk da haka, amma duk da haka, eh, amma duk da haka fa, amma ka manta, duk da haka a wannan amana abin da ya sa ɗan adam ya iya sabida Allah ya ba shi ikon zai iya ɗaukan ta ne.
Tunda wannan shirin ma da muke amana ce, amana ce, eh, eh, mm, mm, mm. Eh, to haka ne, gaskiya ne.
Shi ya sa ya karɓa sabida me?
To ba zan to hankali da tunani, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya.
Sabida yana da hankali. Kaga mala'iku ba su da hankali.
So ka ga yanzu da ina cewa zan tashi daga shirin nan saboda amana ne Allah ya ba mu na ku abokanmu ƙannenmu mu gaya muku ko mu fahimtar da ku me ake nufi da wannan amana ɗin.
To inda ka tashi, inda ka tashi me kai kenan?
So amma alhamdulillah, alhamdulillah ka tunatar da ni, ka tuna na ci amana, na ci amana, na ci amana.
Yawwa.
So gaskiya.
To kaga ka ƙara ba mu tarihi, ka gama ba mu ma'ana amana.
Mm,
Duk a mutum in ya fara abu ya ƙarasa shi shine amana.
mm, mm. Gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma ya ma fahimci ma yauwa kai ƙoƙari ka ƙarasa.
Ka fara karatun Ƙur'ani ka ƙarasa
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya. An tura ka makaranta an ce ka tafi kada ka
amana ce.
amana ce ka je ka ɗauki eh, kai kaka samun san rake.
An ce ka je ka siyo rake. Ka san rake daɗi ne da shi.
Ka san da na je gida fa kullum ban sha raken nan ba sai kai na ɗan yi ɗan ƙaramin ciwo ba.
To kaga ni kuma baka kawo min ba saboda haka ina bin ka.
Eh. A'a to ai kai ka bari in mun fita zan siyo ma raken gwangwani. Eh ka eh raken gwangwani zan siyo ma kar ka damu ka ji.
Raken wani ha bana so raken da ya fito daga ƙasa nake so. To wannan kaga amana kenan.
Gaskiya ne, na'am.
To da amana tana da muhimmanci sai sa Allah ya ɗora wa ɗan adam.
Mm. Mm, mm, na'am.
To abokina, ƙawata, kun shirya ɗaukan amana da Allah ya ba mu?
Mm.
Shine tambayan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya abokaina. Amanan nan fa da muke faɗi fa, matuƙar muka riƙe ta zam, muka yi ƙoƙari muka cika ta, to fa za mu zamanto mu ne mai mafiya a cikin al'umma. Kuma za mu zamanto mai lalle a aljannan ma idan mun shiga za mu kasance tare da wa?
Annabi sosai sallallahu alaihi wasallam.
Shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Mun ce ba za mu faɗi tarihin ba, muna so wani ya kira domin ya gaya mana me wane ne wannan wanda ake masa lakabi da wannan al'amin ɗin.
To shi kenan, amma kamin ƙara sanar da ku, kar ku manta shirin yana zuwa muku kai tsaye.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yaya Shahir da Yaya Ari, Yaya Umar za su fitar mana da lamban waya in sun shirya su buɗe muku layi kuma ku shigo sai ku ba mu labarin wannan, sannan mu tambaye ku ya kuke riƙe amana.
Na'am.
To malam, mun yi magana kan amana, mun yi magana a tarihin amana da ya aka ta fara har ta gangaro ta gangaro ta zo Afirka TV, ta zo shirin manyan gobe.
Gaskiya ne. Eh, ma mafhumul amana. Yawwa, har ta zo gashi mu ma muna ba ku amana abokanmu cewa wannan abubuwan da muke faɗa lallai ku riƙe shi amana ce. Allah fa ya ɗora muku.
To amma an kace amana za su riƙe amana, ta yaya za su yi su zanto sun riƙe amana?
Ta yadda za su yi su riƙe amana, saboda mun faɗa sun ji me ake nufi da ita ma'anar amana ɗin, sai mutum ya yi ƙoƙari, ai mal ilmu illa bil amal. Kamar wani ilimi ne muka ba su, ma'ana su yi ƙoƙari su aikata.
Yawwa, sai ka ce sai su yi aiki da shi, sai ka ce su yi aiki da shi.
To ai shine to abokaina sun sani ai.
Kana mun dogon larabci?
Dama ba sa abokin mu Malam Abuya da yake Saudi Arabia.
Ka tsaya kana mun dogon larabci? Ka ji malam amana sai ka yi amfani da shi.
Malam shikenan. Malam Abuya da yake ƙasar Saudi yawwa, so don haka ina ga sai ka karanto mana wannan namba waya ɗin.
Ba shi kenan ba? To ga lamban wayar mu ta fito.
Duk da na ganta dai gashi nan.
Za ka bani gilashin kan duba? Bani gilashin ka.
A naka ba zan ba.
To shi kenan, bari in ƙoƙarin karanto ta.
Karanta, karanta.
Aka ce ku yi haƙuri zan juya in kalli TV.
Eh, ni ma na juya na kalla ɗin.
To shi kenan. Aka ce plus ƙasar waje plus ko 00
Ga wanda suke ƙasar waje. Yawwa, ba ƙasar ciki ba. Yawwa, eh shine. Na'am.
249 183 523 7 9 3.
A kai. Na ga kana ta wani haka.
Eh, ina ma abokananmu ne na ce 2 4
Na'am. A sai ka fara plus.
To plus 2 4 9.
Yawwa. Tara, yawwa. A eh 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 yawwa.
Haka? Eh, 9.
Eh.
Sai 1 8
Eh.
3 5 2. Haka ne?
Haka ne, haka ne. Ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba.
3.
Yawwa, ka fa ka tuna, ka fa ka manta min.
To bari in ƙarasa.
Eh.
7 9 3.
Uku. Wannan su ne lambobin da za ku kira mu abokanmu domin ku ji ko in ce ku ba da taku gudunmuwa ɗin. Kaga a nan sai ka ɗan tuna min da ɗan wani abu, ko in ce lokacin muna yara ana koya mana lissafi ɗin nan. Sai a ce mai ɗaya mafarin ƙirga, biyu idanun dabba, uku me?
Uku mene?
Ƙafafun murhu, biyar na ya eh eh ƙafafun murhu yi mana.
Ƙafafun murhu? Murhu na da ƙafa? Ah, ka ce mun ka san mu Hausawa sai mu ce dutsen murhu.
Ƙafafun murhu gashi. A'a ba wannan kun kai ga ƙafafun murhu.
Dutsen abin girki.
Me dutse? In ka ce dutse wani abu ka faɗa, amma in ka ce ƙafa kowa ya san ƙafa ita ce ake ɗora tukunya, ƙafafun to tukunya.
Dutsen ƙafafun murhu ko kuma mu ce fanka to.
Eh, huɗu huɗu sai ake cewa huɗu ƙafafun tebur, biyar na yatsun hannu.
Ƙafafun tebur, ƙafafun jaki.
Eh?
Ƙafafun jaki ko doki.
A'a mu dai ƙafafun tebur muke cewa, huɗu ƙafafun tebur, biyar na yatsun hannu, shida daga ke sai zuwa kai.
Da ita sai me? Daga ita sai me?
Sai bakwai.
Daga bakwai sai takwas.
Bakwai daga ke sai takwas. Eh.
To shi kenan ba laifi.
To shi ne dai wannan wani lissafi ne da aka koya mana lokacin muna yara 'yan ƙanana a can abin nan da sauransu.
Na ga gashi ya maka amfani amma ka fara mantawa.
A'a ni ban manta ba gaskiya, gashi nan ai na kawo shi yanda yake.
To, yau malam, mun tuna mun yi amana mun faɗa amana da yaya take.
To. Na'am.
To ita amana tun da ka san mun ce tana da yawa, tana da iri-iri. To mu a matsayin mu na yara za mu kawo wasu hanyoyi daban da mutum zai bi ya kiyaye amana.
Eh. Mutum zai bi. Gaskiya ne, haka ne. Daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce mun bi mu yara abokanmu shine me? Na farko dai mu san ma'anarta, mun ji mecece ma'anarta.
Da mun san ma'ananta kuma mun ji daga ina ta fara kuma yawwa
Yauwa. Na biyu kuma mu ji cewa lalle wannan abu ne da Allah zai tambaye mu shi akan shi.
sosai.
Yauwa. Na uku mu ji cewa lalle idan ba mu yi ba ko ba mu cika ta ba ko ba mu riƙe ta ba, to fa abin da muke so mu zama a rayuwa Tun muna yara mun rusa shi.
Ba za mu ci ba.
Ba za mu zama komai ba, sai dai mu ta wahala, mu ta shan fitina, mu ta waye da sauran.
Mun rusa shi. Kana so ka ce kenan yana ɗaya daga cikin amana idan ina so in zama soja tun ina yaro kan na sake wannan burin nawa.
Na. Yawwa, yawwa, gaskiya ne, riƙe shi amana ce wa karan kaina.
In riƙe sa, amana ce in riƙe shi.
Yawwa, kaga ni kaina sai Allah ya tambaye ni wa inna li nafsika alayka haqqun ɗinnan, sai Allah ya tambaye ni cewa me isa ma a kawai sai in gaza kawai shikenan na fara ina so in zama soja ko kuma ina so in zama shugaban kasa, kawai na fara abin nan kawai shikenan sai in fasa, sai saboda kuma na san cewa in na zama soja din ina da gudunmawa da zan bayar akan wannan ga al'ummata, ina da abubuwa da yawa.
Kawai sai ka fasa kawai. Al'umma.
In na zama shugaban kasa ina da duk irin wannan, in na zama likita akwai abubuwa da al'ummata.
In na zama ɗan ƙwallo.
Yawwa, in na zama dan ƙwallo akwai yanda zan yi in taimaka ma abokaina.
To in na zama kuma ƙwararre a gurin girki fa?
Kana namijin?
Eh, ina da ƙawaye ma za su iya.
Eh, a haka ne ga kawai, eh gaskiya ne. Eh, gaskiya ne, gaskiya ne ga ma kawaye mata da kuma
Ka san satin can na kawo ƙawa ta yi girki, wata ta kawo wani girkin ta mu ci.
alaikalla, amma ana mafi ba na nan kuma.
Halima, ai za ta baka nan. Eh, za ta kawo mana girki, ta ce za ta kawo mana girki, za mu je, za mu warɓa girki.
To shikenan, shikenan, ana inda eh gaskiya ne, gaskiya wannan na ji daɗi da wannan abin sosai da yawa, gaskiya
Yau wato kaga amana tana da iri-iri da yawa kenan. Dole ka ɗauki amana. Na farko kuma bayan wannan duka muka faɗa, yana daga cikin amana da ya kamata mutum ya lura da shi kanka.
Eh, gaskiya ne, eh, amana kanka.
Kamar yadda ka faɗa. Kanka ma Allah da ya halicce ka, ran nan taka da ya baka.
Ba ya baka ne haka fa kawai saka kai ba.
Yawwa, amana ce.
Yawwa, amana ce Allah ya baka. Me amana? Allah ya ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan me?
Ka bauta wa Allah, ka mai biyayya Allah kenan.
Yawwa, yawwa,
Sannan al'umma mutane ka musu mu'amala mai kyau.
Ta ƙwarai, yawwa, ma'amala.
Ban da reni, ban da haka, ban da haka.
Duk wannan duk ba hali ne na mutum aminu ba.
Yauwa, kaga duka wani ya gwada yauwa.
Ba hali ne na mutumin kirki ba ko wanda yake mai amana ba. A dole ka zamanto ka yi ƙoƙari a matsayinka na yaro ka zama simple mutum wanda za a dinga buga misali da kai.
Kai, wallahi wani abokina da na gan shi, ai ya burge na wa yaron wane.
Ma'ana iyayen eh yawwa kuma eh shikenan, to ka gama da wannan.
Yaron wance, yaron gidan wance, ai yaro ne mai kirki.
Kai ka zama ka yi surviving a rayuwa shikenan.
Shikenan. Ka gama da jikinka.
Allah ta'ala kawai ma kai ka gode ma Allah ma, sannan ka yi ƙoƙari ne ka riƙe wannan abin har zuwa lokacin da zaka girma. Domin me in ka saba cin ai wai ma'ana farko mun ce a girma kuma ai shine har zuwa kabari ai.
Haka mutu dai. A in ka ce girma mutum zai iya bari girma.
In ka riƙe ai yanzu a ni ka bari kai matsala ta kai ba bahaushe ba ne ba sosai. Muna tafiya to kai dan wani gwari gwari ne can wani gari can waye sani ma sunan garin ma can wani irin sunan gari ma ba abin nan.
To ni menene? To shikenan ba laifi. Mutanen mu za su kira kuma za su faɗa maka mu Hausawa ne.
Eh, to shikenan sai a kira ɗin mu ji ma ji wanda zai kira.
To shikenan yanzu mu je na gaba.
Yau.
Bayan mun ji na jikinka kai kanka.
Eh, na'am.
To amma fa a jikin fa dai da akwai abubuwa da yawa ba su ma ɗin amana ne fa.
A'a to ai tun eh haka ne ga yara kaga ka kiyaye ta.
Ƙwaƙwalwanka ka kiyaye ta.
Me za ka kiyaye ƙwaƙwalwarka ka rene ta?
Banda tunan yauwa karatu ko da yaushe.
Karatu dole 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 ka cire da kanka.
Ka gani kamar haka, kamar yadda nake ka ta karatu.
Eh.
Banda wasa a aji.
Ba wasa in dai an zo karatu ba wasa.
Banda wasa.
Gaskiya ne wannan amana ce.
Amana ce.
Eh, gaskiya ne. Babbar amana kuwa.
Idonka, idonka.
Ka kiyaye shi.
Idan mama ta ce kar a je gidan kallon ƙwallo, gidan game, ƙafa kenan ma yauwa ƙafa kenan za mu ce.
Yauwa lokacin makaranta, lokacin makaranta yauwa ƙafa kada mutum ya je.
Eh. Ka riƙe amana wannan ƙafan.
Yauwa ka riƙe, ka riƙe.
A ce ka je ka yi sallah.
In ka je.
In ka aka je ka yi sallah, ka je ka yi masallacin nan ba ka tafi ball ba.
Eh. Gaskiya ne wannan haka ne.
Wannan kaga amana yauwa. Hannu a jiki, hannaye
Hannayen mutum eh suna da dauri sosai ba ƙarami ba.
sosai, sosai.
Za a aike ka a baka abu ka je ka yi sakaka kamar yadda ka yar yauwa ka to wannan in kai wannan ka tuba ma iyayenka kuma ka tuba ma Allah kuma ka ba su haƙuri ka kuma ka ƙara wannan abin nan ɗin.
Kayar kamar yadda ka taɓa yi ɗin nan kuma ka ba su haƙuri. Sannan hannun nan kuma still ana cikin amana. Idan ka ga ka gani na kama Salisu ina ta dukansa da kyau, ina ta kifa maka mari.
Wallahi kai ma ka san misali kake ba da amma wallahi dai eh wallahi ka san kamaran wallahi ba haƙura zan ba wallahi kuma a to ai yana daga cikin amana idan wani bai ka masa komai bai kutufe ka to lalle Allah kai ma kai ƙoƙari karama haka nan saka kakka zama kullum a dinga bugarka ka zama jarumi.
Kaga ina kifa maka mari, kaga sai ya riƙe hannun. To shi kenan kaga yana cikin amana. Kai ma ka rama?
Ni abokaina ina ba ku shawara kada mutum ya zama dolo a unguwa.
Amana shi ma to.
Wannan ma amana ce ta iyayen shi. Ka san iyaye Allah ya saka musu da alkhairi. In aka ce yaro ya zama dolo kullum a bugai kullum a bugai su ma fa ba sa jin daɗi fa ba daɗi.
Ba daɗi. Kullum kana ce mama.
A'a ba wannan ai ka zama abun nan kawai.
Ba daɗi. Ko kuma kawai ana magana ka ce yaya.
Kai ka zama kai ne ma in akwai dolo a gida in an taɓa shi ka yi ƙoƙari ka je ka kare shi.
Yawwa. Yauwa to kaga yana da kyau kenan ka zamto kai ma mai riƙe amana.
Yauwa. Eh, eh, amin. Gaskiya ne, gaskiya ne wannan haka yake. Sannan
Sannan ci gaba. Na gaji.
wannan amana yana daga cikin amana shi ma lalle in ana shirin manyan gobe Ka yi ƙoƙari ka ce lalle ka zauna ka ji ka ce lalle wa'annan Malam Ammar da yake ba mu shawarorin nan amana fa yake ba mu fa, so lalle mu yi ƙoƙari mu aikata ta.
Wannan ma amana ce.
Sannan mu kalli shirin nan, mu dinga ƙoƙarin kuma kira, domin mu ma muna da wani gudunmuwa da za mu ba ma kannan mu ko abokan mu na irin shawarwari da za mu ba su. Kai ma sai ka shiga cikin wannan lada ɗin, sai ka shiga lada.
Sosai, wannan ma amana ne. Haka yana cikin amana a matsayinmu na 'yan yara 'yan ƙanana.
Na'am.
Lokacin bacci na yi, mu je mu kwanta, sabida gobe za mu shirya mu tafi makaranta.
Eh, banda fitina. Eh. Yauwa, kada mu yi irin kaga akwai wani bidiyo da ake dan haskawa, short bidiyo da a ce mun wannan da mun kawo ma yara, na wata yarinya da take ta sa abu ne ko menene haka, baban yana shigowa sai ta kwanta bacci, sai ya fita sai ta ɗauko ta ci gaba da game. Ma'ana ka san yanzu yara kwamfuta ake haifarsu, akwai yara computers da wannan da ɗan abin nan ɗinta a jikin, ana buɗe ƙofa sai abin game ɗin sai ta wannan sai ta ɗage sama, yana fita sai ta dawo sai ta ci gaba da game ɗin, da ta yi tafiya sai ta saki abin. So kaga wannan ma cin amana ne fa, saboda ba za ta yi ƙoƙari ba. Ga yaro yin bacci da samun natsuwa da hutu kamar yadda likitoci suke faɗi yana jawo yaro ƙoƙari.
Yawwa. Ka kwanta, idan ka kwanta ka yi lattin kwance a matsayinka na yaro a ce kai ƙarfe 8 ko 9.
Yawwa, eh.
Tunda kaga in ka kwanta za ka tashi sallan asuba, ka yi sallah.
Akwai sallah asuba. Haka ne.
Sannan ka sallah asuba wata akwai karatun Kur'ani da za ka yi.
Yawwa, bayan sallah asuba.
Sannan za ka yi wanka ka shirya. Sannan kaga ba daɗi ka je makaranta ana ba
Makaranta kana gyangyaɗi, ba za ka fahimci komai ba, ba abin da za ka gane. Kana dawowa makaranta ko kana zuwa makarantar ma malami zai ganka ga kanan wani irin ta'aban ne, wani a matse ba.
ba daɗi. Duka a yamutse kake.
To ya za mutum ya fahimci karatu?
A yamutse, to kaga ba za ka fahimci karatu ba.
Ba mutum ba zai fahimci karatu ba. So amana da Allah ta'ala ya dora mana a kare mu cewa wa inna li nafsika alayka haqqun, jikinka yana da haƙƙi a kanka, sannan amana ce a gare ka.
To bacci da wuri yana daga cikin amana. Sosai.
Lalle lalle mutum kada ya bar wannan abin nan ɗin.
Sannan yana da muhimmanci, yana cikin amana.
Bayani wace bayani? Eh, ƙware ko, ƙware ko, ƙware ko, eh, na gane, na gane.
Ka gane? Yana cikin amana abokanai na.
Eh, haka ne, haka ne, haka.
Kar da mu dinga wasa da wannan.
Eh. Eh, a'a, ai ba a wasa da baka ji wannan fa shine ma rayuwar fa. Duk sanka da kake so ka zama aminu, matuƙar kana wasa da wannan, so ba za ka zama aminu ba. Sai ɗan sai ya samu dama sai ya wasa a kanka.
Yawwa.
Misali ka je makaranta an baka ɗan naka, yawwa, ko za a yi kaza ko za a yi kaza, duka irin wannan.
An tara kuɗin za a yi walima mun gama aji, ko za a sayi littafi ko za a sayi wani abu.
To kai kuma me dama da ɗan naka ɗin da iyaye Allah ya saka musu da alkhairi, ɗan na kashe wannan da suke bayarwa, so ɗan naka sai ka ji bai ishe ka ba, sai kake hango na wani. Kai an baka ₦5 kullum ake baka, sai ka ga wani ana bashi ₦50 ko ₦20. Shine duk daga yara tun ka san fa ba a so dama a dinga ba ma yara wannan da yawa sosai da sosai, saboda yana ja musu matsala. Ko mu a tarihin a Bahaushe haka, kuma tarbiyya ce mai kyau gaskiya. Domin in yaro ya saba da wannan, so fa ƙarshen ba ya saba sai a kashe mai rayuwa tun yana daga wannan ɗan ƙarami ɗin. So akwai limit, sai ka ji an ci da muna can ƴan mutsi mutsi, wai ka kashe sisi kobo, sisi kobo.
To kai ma lokacin da ake ba da sisi kenan ni ka san wani lokaci ka san ni har na gama makaranta.
A ba sisi ba, bi da sisi, bi da sisi. Eh, eh,
Lokacin da muke makaratu lokacin muku ba a ba mu kuɗi ma mu.
eh, eh, eh. A mu lokacin ana ba mu bi da sisi a lokacin, sai mu je wurin baba mai irin kayan mai suke kayan yara ɗin nan, sai mu je mu bata mu sai dan tamatsitsi da wannan ya hanjin ligiri, irin wannan abubuwan dai da sauransu.
Biskit ake baka. Za a baka biskit. Hanjin ligidi.
So kaga dai akwai wani limit da ake ba ma yaro, sai ka ga yaya ga wanda ake bashi, kani ga wanda ake bashi, ma'ana kowa dai da matsayin shi. So yana daga cikin amana mutum ya kula da wannan, kada ya dinga kallon yawwa, ka kula da shi.
Ya kula da kuɗinka na kai kuɗinka da aka baka tukunna ma. Kar ka je ka yadda shi kuma ka zo ka ce wa mama na yadda kuɗi.
Yawwa, kada ka wannan.
Wannan ba amana.
Sannan kada ka dinga duba cewa don Allah saka mai iya da alkhairi, yawanci suna bambanta, sai a ce to ai wane kaza zai ishe shi ko kuma wane kaza. A'a, kai dai naka nan da aka baka yi ƙoƙari ka cincinta shi. Ya bi da sisin nan, in ₦5 ɗin nan da aka baka, naira 10 ɗin nan da aka baka, ɗan sweet yawwa da ake siya, ka riƙe shi kuma ka yi amfani da shi.
Ka ajiye shi. Naira 5 yau tun da yanzu naira 5 ce, naira 10, naira 20, naira 50 duka na ka ajiye shi.
Allah subhanahu wa ta'ala sai kuma ka yi addu'a nan gaba kai zaka ba mu wani.
Shikenan.
Amana ce ka koya kuma.
Sannan bayan kuɗi yana cikin amana kare tsaftan gari, kiyaye tsafta.
Ƙwarai. Gaskiya kaga
Gida ne, anguwa ne, makaranta ce, a aji ne, ko ina a cikin ƙasa, sawa a Najeriya, a Niger, a Saudiya, a Sudan, ko ina kake.
ko ina ma, ko ina ma a cikin gari kana cikin tafiya, yawwa, a ko ina, ko ina. Eh.
Kai ba ƙasar ka ba kawai, ko ina ka je.
Haka ne. Sannan
In ka ga datti kakka tara datti a cikin gari.
yauwa kaga abin da muna daga cikin ɗan abin da za mu ja hankalin 'yan uwanmu, abokanmu, ƙannenmu shine me musamman mu ga gida, leda fiye wata.
Ka san leda fiye wata ta zama wani masiba, ta zama masiba ta tunda ba a recycling nata.
Sosai, tunda ana shan ruwa
Mutum zai ɗan sha ruwan shi na ₦5 sai ya yadda ledar a ko'ina, cikin kwata, kan titi, wa dukka wannan ba mutum ne ba, amma wannan ba mutum ne amini ba.
a kan titi. To kaga tsaya, matsala na farko, matsala na farko ka gani in leda kai kayar, ni na yar, yaya Umar yayar, yaya Shari'a, kai mutane da yawa sun yar, kuma duk a guri ɗaya.
Eh. To. Kowa. To. Sai kaga ta zama
Kaga na farko mun datti ya gari yayi datti.
ya lalace.
Idan a kwata aka yar,
Kwata ta cushe.
ta cushe, sannan ta yi wari, sannan cuta.
Shi yasa ka gani wannan yana daga cikin fa amanar da za mu riƙe mu a matsayin mu na yara da kuma yara da muke unguwa, shine kula da gyaran wa'annan wuraren. Ka san wani musibar sauro da ake fama da shi, to ya za a kashe sauro?
Datti ne ke kawo sauro dama.
Matukar wannan dattin yana nan, to in za a zo a zuba maganin duniya a cikin wannan kwata ɗin, ɓoyewa zai yi.
To ka zuba mun ba sun shiga ƙarƙashin tebur ba ɓuya?
Maganin ba kashe shi yake ba. To ko kuma ka san musibar an jefa mai sai kuma ya bi ta rariya sai ya shiga cikin gida.
Ka kore shi ya shiga gida.
Sai ka ji waje ba sauro, ya shiga cikin gida. Shi yasa sai ka ga ana ta fama da malaria. To yara amana ce a gare mu, lalle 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 mu kula da wannan.
So daga yau a cikin yana cikin kula da amana, in ka sha ruwa ko ka sha gas, duk wani abu da dattin kasa, idan babu wurin ajiyewa kwandon shara a gurin, in babu kwandon shara ka riƙe ka sa, in kana da leda ka sa a leda, in kana da jaka ka sa a jaka, har sai ka zo gurin bola sai ka jefa.
Mu kula da wannan. Na'am. Eh. Wani abu dai na datti da dan Allah mu yi ƙoƙari. Eh, eh, eh. Ka sa. Yauwa. Bola, inda bola take suka aji. Kuma yanzu ma ana samun ci gaba da yawa.
Idan a makaranta ne,
Ka san ana sa irin wuraren sai a sa dustbin irin babba ƙato ɗin nan a gefen hanya ko waye waye da sauransu, irin wurare ɗin nan ana sawa.
eh, a bayin da za ka wuce ko ta ko ina ba?
So da Allah mu yi ƙoƙari mu kula da tsaftar unguwarmu sannan da tsaftar cikin gida. Kada mu bari a cikin gida mu ga kwanuka sun yi gaja gaja gashi nan a wannan.
Nan kwano, nan kofi, nan kwano, nan kofi, nan wa, duka kuma ba za mu tattara ba.
Eh, a matsayinmu na yara wai sai ka ji ana cewa wai duty roster. Akwai dutin wance ce, don haka ni in dutin wane ne ko na wance ce ni ba zan ba.
Ba zan yi ba.
Wannan kuskure ne. Allah ya ce wa ta'awanu, ya kamata tuna ta sannan kai wa ta'awanu, Allah ya ce ba ku yi mai taimakekenuwa.
Yana cikin amana ka kira ta ka tuna ta, ka tuna mata. Shikenan. Ka taimaki wannan, ka taimaki wannan, taimaki wannan.
Ba ta nan watakila ta gaji ba ta da lafiya ko bai da lafiya ko da yi ƙoƙari ka tattara ko da kai baka wanke ba din, ka tattara shuri guda saboda dole dai gaskiya amana ce.
Ka ajiye guri ɗaya. Eh, tunda dama duty ba duty na wankewa ba ne, amma ai tattarawa ba ce dutin wannan ba ne.
Yawwa, ba zan wanke ba duti na tunda na ci abinci ba zan bar shi a wurin ba.
Shikenan. Kana gama cin abinci, tattara kayanka je ka ajiye a gurin.
Yawwa, yi ƙoƙari ka ajiye shi ka shi wurin wanke wanke.
Yawwa.
Yawwa, ka ga me sai ka zama cikin me annazafatu me min al-iman.
Innal iman.
Dan haka mutum dole ne amana ce a gare shi. Mu yara mu zamanto mun kyautata imanin mutum muna yan mutsi mutsi na me
Ka san mun yi mantuwa? Abin da yara suke sosai yana cikin riƙe amana, yage littafi.
eh irin haka ɗin nan da ake
Ba ma haka ba, kawai mutum an sai mai 40 leaves, 40 leaves cikakke kawai zo ya dinga yagewa.
eh eh
Ci sai ga ya haka ya wuni, ya wulla aji.
ki eh ko kuma akwai abu da ake yi in an ga wannan sai a yi dan jirgi ɗin nan da ake yi, sai a yi da yake wulla sai ga yiwu ya tafi, irin wasanni ɗin nan da ake yi.
A yi haka. Yau kaga ɗaya biyu ba matsala ba ne, amma a ce kullum ka yage biyar, ka yage shida, ka yage 10, kafin jibi birin ya ƙare.
Eh, saboda nan kuwa mutum ya yage. Eh, eh. Ka san sai ka tuna min wani labari lokacin bayan an gama firamare. Ka san wannan ɗabi'a ce ta 'yan firamare na wannan yin drawing, mutum ya zana gida, ya zana keke, ya zana waye kaza kaza. So in kuka zo kuna aji ɗaya sakandare, ka san sai ka ji ana in kuna irin wannan sai a ce to wannan sai ka ce yanzu kuka zo daga firamare, eh yan firamare, yau primary disease tana damun ku da sauran.
Akwai primary disease. Akwai primary disease.
So wannan gaskiya baya daga cikin amana mutum ya dinga wannan, ya yi ƙoƙari an sai ma iyaye sun sai maka kuɗi fa aka sa.
Sosai.
Baka sanya aka samu kuɗin nan ba, wahala ce.
Wahala aka sha. Sai ya fara nema, in ka fara nema ko kika fara nema, za ki san wahalan ko za ka san wahala.
A yauwa. To don haka mutum ya kiyaye wannan, ya tausaya wa baba, ya tausaya wa mama, ya tausaya wa wanda duk yake taimaka masa akan wannan na sai masa abu. To kada ya wulaƙanta shi, kada ya zamanto mai almabazzari. Me almabazzaranci? Matuƙar kana wannan, so wallahi wannan ba hanya ce ta shiga mai aljanna ba, hanya ce da mutum.
Aljanna ba. Ba za mu faɗa ba dai, amma kar ku manta wannan shi na zuwa mu kai tsaye, za ku iya kiran mu kuma ku ba da gudunmawanku.
Na'am.
Lambobin wayar mu za su zamto a buɗe saboda ku kira ku faɗa mana wane ne aka mai laƙabi da Al'amin.
Na'am. Na'am, a cikin annabawa waye aka yi masa laƙabi da cewa Al'amin?
Al'amin.
Na'am, sai kuma ku gaya mana me yasa aka sa masa wannan suna Al'amin ɗin, domin yau shirin muna tattauna ne akan abin da ya shafi amana.
Yau
Me ake nufi da amana? Mu ji mecece amana, sannan me nau'o'i na amana, amanoni.
muna ta kawo irin amanonin da abin da ya kamata mu dinga riƙe amanoni, amanunnuka, amanannaki, duka jami ko?
Yawwa, gaskiya ne. Yauwa, duk dai da Hausar da ka faɗa dai duk jam'i ne duka dai ka faɗa abokanmu kun sani wannan shi ake kira da amana dai mun ce amana, wannan shi ne amana.
Da Hausa na ne ko? Yawwa.
So don haka dai wannan shi ne abokan.
Yana cikin amana kuma lokaci.
Na'am. Kula da lokaci.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Lokaci misali, lokacin karatu a yi karatu. Lokacin wasa a yi wasa, ba da yi karatu ba.
A yi wasa. Eh, eh, gaskiya ne, a'a, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, amana ce, amana ce.
Eh, ka san ita ƙwaƙwalwa dama tana kamar da likitoci suke yi wannan cewa tana buƙatar refreshment. Kaga kamar irin makarantu da suka ci gaba a yanzu, to kamar kira muke samu ko a irin makarantu da suka ci gaba a yanzu aka samu ma irin nurseries da waye da sauransu, kayan wasanni ma sun fi yawa.
Yawwa, kaga in ka ɗan yi karatu to kawai
Saboda me? Ana so yaro ya zamanto na sheet mai nishaɗi ko da yaushe.
kana da nishaɗi, ƙwaƙwalwanka ko da yaushe a buɗe.
Nishaɗi, lokacin nishaɗi ya fi yawa akan lokacin karatu. Domin yaro irin a makaranta in aka ce kullum karatu, duk time ɗinsa cikin karatu, cikin kaza kaza, ba zai gane komai ba.
Subhanallah, akwai wani tarihin wanda na karanta a makaranta ya gina.
Na'am.
Kamar ka san wace irin makaranta ce?
Ah.
Ba irin makaranta irin tamu ba ce wannan makaranta da za ka je akwai aji akwai wannan.
Eh.
A'a, za a kai yaro ne.
Eh.
Sai lokacin da ka ga daman zuwa kai karatu za ka zo kai karatu. Haka take.
Yaro.
Yaro ko babba ko waye haka makaranta take.
Eh. Eh.
Yanzu wani za a kai shi sai shekara 5 ba abin da ya yi. Baya shiga baya kuma yana ta wasa shi na son shi.
Eh.
Amma fa in ya tashi yin karatu saboda yanzu ya ga ya gama wasa duk wani abu zai yi to in ya zo ya fara karatu. In ya fara karatu sai ka ga wanda ya shekara 10 yana zuwa yana zuwa bai kai shi ba saboda in ya sa abin shi ya gama gane me yake so.
Bai kai shi ilimi.
Wannan makaranta ina jin a Turai aka yi ta, a ƙasashen Turai ina jin ko Ingila ko America, na manta ƙasan dai wanda aka yi, amma aka sa mata ido daga Ministry of Education, aka sa mata ana kallo.
Okay, na'am. Na'am, na'am. Eh.
Su komai za su yi, ba malami, babu makaranta, ko ɗalibai ko za ku koyar da kanku.
Eh. Eh.
In kuna son koya sai ku je ku tambaya.
Amma an ajiye wa mutum komai wani abin da zai taimaka masa na abin da ya shafi harkar karatun shi.
Duk abin karatu za ka yi karatu yana nan, library za ka je ina komai na nan.
Eh, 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 na'am.
Wannan makaranta ce ta burge ni makaranta.
Eh, to ga anzalnahu fi Lailatul Qadr, ko ba haka tace ba?
Sala.
Eh, yawwa. Bismillah.
إنا أنزلنا في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر، ليلة القدر خير من
Min alfi shahr.
ألف شهر
Yawwa.
Lailatul Qadr.
خالدين.
Ci gaba.
La ilaha illallah.
To muna gode wa ƙanwar ta shigo lahi ya katse mata.
To wannan yar uwa gashi dai ta kira. So muna fatan za ta sake kira, sannan kuma za ta kira domin ta amsa mana wannan tambaya da muka yi na cewa wane ne a cikin annabawa.
Sannan za ta ba mu sunanta ma. Zan ba mu riƙe sunanta ba.
Yauwa, ta faɗa mana sunanta da mu san wace ce ba ko?
Ita ce farko ta fara kiran ma cikin wannan shiri namu na yau da muka dawo.
A dawowa ko na yau.
Eh.
Na to muna fata za ta ci gaba da kira, sannan kuma da ba da gudunmawa. Amma ma za a taimaka a kira ko kuma a ce da sauran yara muna dai sanar da ku cewa za ku iya kira kuma a cikin wannan shiri din, lambobinmu suna nan a buɗe domin ba da taku gudunmawa. Allah saka mata da alkhairi.
Yawwa, kaga muna cewa amana ka kiyaye lokacinka.
Na'am. Na'am.
Ka yi karatu, lokacin karatu, lokacin sallah ka yi sallah, lokacin wanki ka yi wanki, duk wani abu lokaci da aka sa maka lokaci.
Na'am. Duk abubuwa duk dai da ya shafi yawa da iyaye suka yi ƙoƙari suka tsara. Kasan yana da kyau muna ta ba ma iyaye dama shawara cewa lallai su yi ƙoƙari su tsara mana lokacin mu na abin nan na komai ya zamanto yana da lokacin shi, domin a nuna mana cewa mai mahimmancin lokaci.
Su tsara wa yara lokaci sosai, abokanai lokaci sosai.
Saboda kasan lokaci fa shine komai a rayuwa. Eh, lokaci shine komai.
To wani lokaci lokacin shi ya ƙare ba.
Don haka mu ma wannan shirin namu da muke yi lalle lalle lokaci ne da aka ba mu kuma.
Wani lokacin ƙare shi ne ka gama numfashi. Lokaci ne.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس،
Hanin! Yi a hankali, a hankali,
الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. قل أعوذ برب الفلق.
a hankali. Ah, to tana sauri malama Hanin ta kira amma tana sauri ya to muna ƙara ba abokanan mu shawara duk wanda ya kira ya fara daga a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
To Allah sarki. Na'am, na'am.
Bismillahir rahmanir rahim.
Yau mutum ya karatu a natse.
A hankali a tsanake saboda mu ji kuma ku ji sai mu ji daɗin karatun ke ma ki ji daɗin karatun ko ka ji daɗin karatun.
Yauwa, sai kuma mutum ya samu ladan shi cikakke da Allah ta'ala zai bashi na me, na duk harafi ɗaya Allah zai bashi lada nawa?
10.
10 ko? So muna fatan Allah ta'ala ya ba mu ladan sauraro kuma su ma ya ba su ikon lada na kira ɗin.
10. To so wasu kenan alamomin amana?
A alamun alama suna.
To ni zan baka wani kissa na wani babban malami ne ya faru da shi.
To na'am, muna jin ka.
Wata rana
Eh.
yana zaune na Allah ya sa mai son ilimi, na manta sunan malamin.
Na'am, na'am.
Amma Allah ya sa mai son ilimi. Yana neman maman shi sai ta tara kuɗi, mu ce a kuɗin Najeriya misali mu ce ta tara kuɗi ta bashi kaman miliyan 1.
Eh, na'am.
Kaga miliyan 1 ba ƙaramin kuɗi ba ne.
Kai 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 kai, kuɗi ne mai yawan bala'in gaske.
Ba ƙaramin kuɗi ba ne aka bashi akan ya je.
Eh.
Gaba ɗaya bai fi shekara 10 ba lokacin ko 12.
Eh. Na'am.
Bai dai wuce lokacin ba.
Ya tafi neman ilimi.
Ya je neman ilimi wani gari.
Mm.
Misali yana daga Kano zai je Maiduguri neman ilimi.
Mm. Eh. Mm.
Zai je haddan Ƙur'ani misali ko karatu.
Eh, kamar yadda ake a da iyaye kasan suna irin wannan. Na'am.
Yawwa, to sai aka bashi yana tafiya. A hanya sai a yi sa'a suka haɗu da 'yan fashi sai suka tare su.
Mm. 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 Na'am.
Shi yaro ne.
Mm. Eh.
Kawo kuɗi, kawo kuɗi, kawo kuɗi, kawo kuɗi, kawo kuɗi.
Mm.
Aka ce kai akwai kuɗi a gurinka?
Mm.
Ya ce eh.
Mm.
Bai ce a'a ba.
Eh.
Ya ce eh. Kowa mai ƙarya na ɓoyewa ya ce ban da kuɗi, wani a duba ga kuɗi.
Mm. Eh, eh, na'am, na'am.
A ce akwai kuɗi a gurinka?
Mm.
Ya ce eh akwai.
Na'am.
Nawa ne?
Mm.
Ya ce miliyan 1. Bayan suka ce wasa da mu kake yi, kana mana hankali.
Ya faɗi yanda suke. Eh, eh, eh.
Wa, wa, wa. Suka ɗauke su kai shi gurin mai gidansu.
Mm.
Wannan yaron ya ce yana da kuɗi miliyan 1.
Da kuɗi miliyan 1. Eh, gashi kuma yaro ne ƙarami.
Kuma ƙaramin yaro ne. Shine ya ce yaro kana da kuɗi a jikinka?
Mm.
Ya ce eh.
Eh, na'am.
Nawa? Ya ce miliyan 1. Ya ce ina kuɗin yake?
Mm. Mm.
Ya ce yana cikin mota a guri kaza, a kaya kaza, a cikin kaza, guri kaza.
Eh, na'am.
Aka ja ka ɗauko inda ya faɗa.
Mm. Bai ƙarya ba, kaga wannan.
Aka kawo kuɗin. Bai ƙarya ba.
Eh.
Kuma sun za a ƙwace kuɗin. Kuma hanyar karatun shi ne.
Na'am.
In babu wannan kuɗin babu hanyar komawa gida.
Mm. Mm.
Daga ƙarshe shi wannan babban ya ce me yasa kai ka faɗa wannan, kowa na ɓoyewa kai ka faɗa?
Mm. Haka. Eh, na'am.
Ya ce saboda na ɗaukan wa mamata alƙawari zan riƙe amana, ba zan yi ƙarya ba.
Mm. Kuma ba zan ƙarya ba. Na'am.
To kaga yana cikin amana faɗan gaskiya.
Amana shine kada mutum ya yi ƙarya. Mm.
Sai a gurin shugaban ɓarayin sai ya ce eh lalle ka koya mana hankali.
Mm. Mm.
Ni shekara ta 20 da kaza.
Eh.
Salamu alaikum.
قل أعوذ قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Masha Allah, masha Allah.
Masha Allah, masha Allah.
To,
Me sunan ƙawatawa?
Hafsat.
To Hafsa daga Najeriya, a wani gari ke kiran mu a Najeriya?
Maiduguri. Maiduguri.
Maiduguri?
wannan
Eh.
To masha Allah.
a wannan ita za mu yi wannan tambaya ɗin. Yi mata ta gaya mana.
Yawwa, to tambaye ta, tambaye ta.
Malama Khadija, Hafsa ko Khadija?
Hafsa. Eh, Hafsa.
Malama Hafsa. Malama Hafsa, zaki gaya mana wane ne a cikin annabawa ake masa da laƙabi Al-Amin?
Mama.
Ki ce baki ji ba ai, baki ji ba.
Ban ji ba.
Oh, to shikenan, nace zaki gaya mana wane ne ake ce masa Al-Amin a cikin annabawa?
Muhammad.
Masha Allah, masha Allah, Annabi Muhammad.
To, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Hafsa, idan kika girma me kike so ki zama?
Me kike so ki zama? Doctor.
Doctor.
Basma.
A dakto ta ce, dakto ta ce.
Sai doctor.
Doctor.
Dakta. To masha Allah, ina fatan ki za ki yi ƙoƙari a karatu ko?
To shikenan, muna fa
Eh.
Eh.
To masha Allah, mun gode da kiranki kuma muna fatan za ki kira sati mai zuwa cikin shirin namu ko?
na muna godiya ƙwarai da wannan kira, da fatan mama za ta taimaka mata cewa wurin kula da ita na karatu, cewa ta cimma wannan buri nata na son ta zama dakta din, a kuma ba ta dukkanin wani irin taimako yauwa da take so na abin nan.
Kulawa da take so.
Muna fatan haka, kuma muna buƙatar daktoci kasan dama da yawa musamman a cikin mata.
Sosai muna buƙatar su a cikin mata wanda za su zauna da iyayenmu mata ba.
Allah ta'ala ya yawaita mana su, yawa ya yawaita mana su kuma ya ba da iko da kuma taimaka akan wannan ɗin gabaki ɗaya. Muna godiya da kira. Na'am.
Kaga muna faɗan labarin shi ya ce babban sai fara hankali ya ce to ni shekara ta 30 yau ina sata, na manta da babban amanan da Allah ya ɗora min a kai na alƙawari.
Ina boban. Eh. Mm. Mm.
Sai suka tuba, aka mayar da mutane kuɗinsu, aka ɗauki yara kashe gari.
Eh.
To kaga me ya janyo?
Kaga aminci da yawa ga wasu sun shiryu.
Abubuwa da yawa sun haɗa da saɓon shi. Shiriwa
Kaga kuma Allah ya ce mai Allah ya shiryar da mutum, annabi ce iya Sayyidina Ali ko yawwa yawwa, a baka shine kaman ka ce yanzu a baka jirage, misali jirage guda 100 100.
sun shiryu. Annabi ce da mutum ɗaya shi ya ta nan ka fiye maka jajjayen raƙuma ko? Jirage 10, 100, 100 manya-manyan jiragen duniya.
Kaga wannan ba ƙaramin lada ba ne ba.
Sosai.
So to kaga wannan mai amana ce ta jawo masa wannan
Amana ce janyo masa ya riƙe wannan amana.
amana ɗin. Sannan kaga shi ma in mun ɗauki irin tarihi ai ko daga cikin malamai ina tunanin ko Imamu Shafi'i ne ko wane ne ko Imamu Bukhari ne, lokacin da za a tura shi shi ma ya tafi neman ilimi sai aka ɗan haɗa mai irin kuɗin Allah sarki ɗin nan. Ka san da in mutum za a tura shi yana ɗan ƙarami shi ma fa sai a ce kuɗin Allah sarki, kuɗin kashewa ko Yawwa, sai a ce ga kuɗin shan ruwa nan a hanya da sauransu.
Ne sai ce Allah sarki.
So shi ma a wannan lokacin sai ya tafi.
Mm.
Ana nuna mana cewa lokaci ya taho ko ina ga mu ƙara sami maza mu tattauna kafin in ya so next time, in ya so gaba sai mu abin nan ko.
Ya mu ƙarasa shi ai kusan mun zo ƙarshe, abubuwan da suka rage kawai ƙarshe ne.
Eh, to haka ne.
Mm.
Shikenan, ka san a gurguje da aka bashi wannan dan kuɗin, Allah sarki din, ana cikin tafiya sai to wani daga cikin wanda za su je jirgin ruwa za su hau da cikin wanda za su tafi din, sai ga lokacin da aka bashi kuɗin. So shi kuma za su tafi ne, 'yan kasuwa ne, sun sai kaya za su je siyar, ba mai kuɗi a ciki. To don haka ana shiga cikin jirgi sai wannan mutumin sai ce an mai sata, an mai sata, an mai sata. Eh, to shikenan, saboda ya san cewa zai wahala a samu mai kuɗi a cikin wannan jirgi din, saboda kowa kayan kuɗi ya ɗauka zai tafi ya siyar.
Mm.
To shikenan, shi wannan Imamul Bukhari ne nake tunanin ko da yawa yana jin haka, to sai wannan tunani din sai ya zo masa, sai ce to shikenan, shi dai yanzu amana aka bashi cewa zai tafi neman ilimi, in har wannan abun aka kama shi cewa da kuɗi, za a ce to yayi sata kenan.
Imam Bukhari ne.
Kaga in yayi sata ya rusa wannan amanar iyayen nashi da suka ɗora masa na cewa ya tafi neman ilimi, na mahaifiyar shi da ta ɗora mai ɗin nan.
Mm. Sosai mano sosai.
Na haka da ya faki ido ya kalla, ya kalla, ya kalla, sai zaro wannan ɗan kuɗin nashi da aka bashi sai ya watsa su cikin ruwa. Aka ci gaba da tafiya, aka yi ta bincike, aka bincike, sai aka zo da ƙarshe ba a samu wannan kuɗi a gurin kowa ba. Shikenan, sai wannan abin ya dawo kan wanda ya ce amma zaka ce kai ma dama ƙarya kake, maƙaryaci, waye waye, kaza kaza da sauransu. Sai abin kuma ya dawo kansa. Kaga a nan me ya jawo?
Ka gani.
Sai me?
Ya yi ƙarya, ya so ya ci amana, ya yi cuta, zalunci.
Ya yi ƙarya, ya ci amana. Yau to yauwa, shi kuma a nan mai kaga Imamul Bukhari ya yi ƙoƙarin riƙe amanar iyayen shi da kuma amanar ilimi da ya tafi nema. Domin da a wannan lokacin hakan an kama shi da kuɗi, to bai da mafita.
To ba za mu karɓe shi ne ma yanzu?
Ba mu san da ba ya zama, ba mu san shi ba, ba mu san shi ba.
Ba ma san shi. Sai dai kawai ta labari.
To amma su dan haka dai yana daga cikin amana ga mu abokai yara, tun muna yan mutsi mutsi, lallai mu riƙe amana wurin neman karatu.
Mm.
Kada mu yadda a yi mana lamba da wani abu wanda yake ba na daidai ba. Wannan abin zai mana har zuwa ga rayuwar mu ƙarshe.
Misali kenan, kamar misali mu ce a makala wani a ce wani ai maƙaryaci ne.
Eh, an kashe, ya kashe kansa, ya kashe kansa.
Kaga an kashe shi.
Yawwa,
Wani ai ɓarawo ne.
ya kashe kansa.
Wani macuci ne.
To maha'inci ne wani, duk irin wannan daidai daga cikin wannan siffofin.
Wani mayaudari ne. Maha'inci ne. Wani mugu ne. Wani azzalimi ne.
Na'am. To kaga wannan gaskiya gaskiya mutum ya kashe kansa.
Ba daɗi.
So da haka ga mutum duk wanda yake da wani hadafi a rayuwa, yake da wani hadafi da san abin da yake so ya zama, so lalle ya riƙe ma kansa amana.
Mm. Haka yana cikin riƙe amana ma kaga malam ko girmama iyaye.
Na'am, eh, shine babbar amana ai.
Babban amana ce.
Ai ita ce ma wacce Allah ya yi mana cewa me wa wasainal insana biwalidayhi me
Ka bauta wa Allah. Misali wancan muka ɗauki ka bauta wa Allah sai kuma ka bi iyayenka.
eh wa kada ka bi iyaye. Wannan amana ce babba da Allah ta'ala ya ɗora mana.
So ka bi iyaye. Mm.
Me ake cewa a Hausa? Wala tuqul lahuma uffin. Me uffin? Dan kalma mafi karanci da za ta bata musu rai.
A'a, ai ma ta fito kalman ba.
Uff.
Irin
Ba kawai yi na yi bari na bari kakkai ko a zuciya, saboda Allah ne ya halicci zuciyar kuma ya san me kai.
kai ko a zuciya ne. Mm. Mama ta ce, Ibrahim zo ka je.
Eh,
Ba ma ta ƙara ba kawai ka ce zuciya ka wallahi ni mama.
kana zuwa lahira sai dai kaga Allah ya rubuta ma gashi na abin nan da kai, saboda Allah me ya san me kake yi a cikin zuciyarka.
Ga abin da kai.
Yi ƙoƙari ka je ka yi.
Mhm. To kaga yana da kyau mutum ya kiyaye amanan girmama iyayensa.
Na'am, na'am,
Yana cin amana a cikin gida.
girmama
Yayu.
dukkan wannan matakan a cikin gida. Duk in an ce wane babba ne ya girme ka, ya so kawai wannan amana ce a gare ka, lalle kai masa biyayya.
Gida, waje. Mm.
Hakanan malamai mun zo makaranta, hakanan duk reni, wannan ai magana reni ma babu ai, haram haram.
Ban da reni. Ban da zagin malami. Ban da sawa malamai sunaye. Malam mugu, malam wane ne, malam mai dogon kai, malam mai guntun kai, malam ɗan guntu.
Malam mai bulala. Yanzu dai dakata, yanzu dai dakata. Gashi yanzu ana nuna mana cewa lokacin shirin mu fa ya zo ƙarshe, ya ƙare.
Wa lokacin ya ƙare?
Ka gani?
To ma yana cikin amana mu rufe shiri ko?
Dan haka ita ma amana. Yauwa, shine kuma mu wa 'yan uwanmu, ko in ce mu wa yana daga cikin amana wanda duk suka taimaka mana wurin kawo wannan shiri din, tun daga kan babban mai ɗaukan hoto Malam Ammar Tajuddin da dukkanin sauran wayanda na sha'adnam
Mm. Malam Ammar da Malam Nash'ad da Malam me ma sunanka?
Muhammad.
Malam Muhammad, na'am. Sai kuma a can
Malam Muhammad shi ma sabon mai ɗaukan hoto ne ke koyan ɗaukan hoto, sai ba riƙe sunan shi ba.
Eh, na'am, ai to shi ma yanzu daga yau kaga mun riƙe Mai kula shi ma Muhammad.
Sannan mai haske. Muhammad Ibrahim.
Yau Muhammad Ibrahim, sai kuma sauti Malam Shahi Malam Walid ko?
Sauti. Walid.
Sai kuma rubuto mana sunaye da waye, Malam Shahir.
Aiwa. Rubuta suna. Malam Shahir.
Shahir da baba Yaya Ariba.
Ɗaukan waya.
Na'am, Yaya Ariba.
Yaya Ariba.
Na'am, sai kuma Na'am.
Ɗakin watsa shiri. Malam Ahmad, shi da Malam Yahaya.
Ahmad, na'am. Na'am.
Sai mai fitar da shiri gaba ɗaya.
Na'am, dukkanin su.
Mai fitar da shiri wa kenan?
Darakta.
Hani.
Hani, oh.
Hani Ali.
Mai Shirin, yawwa, wanda yake shi yake haɗo muku hotunan ku ga wata wani lokacin muna magana tare, wani lokacin mutum ɗaya ɗaya ɗaya
Mai fitar da shirin. Lokaci mu biyu, lokaci dukan mu ga mu ga wasu a gefen mu.
Yawwa, so wannan shi ma muna masu godiya. Sai kuma babban darakta da ya sa ido yake kallon tun daga farkon shiri din har zuwa ga wannan lokaci da zamu rufe ɗin, babban darakta Malam Sani Musa Magawata, muna godiya da ku kanku da kuka tsaya kuka sa ido kuka kalla, kuma da wanda suka kira da wanda ma suke ta ƙoƙarin kira ɗin.
To kaga wani can yana wasa. An ce ka dinga riƙe amana, ka daina rena yayarka.
Gaskiya.
Saboda haka ka ji magana, ka ji ko?
Gaskiya.
Ka dinga girma, ka je ta yi aikin, yanzu an aike shi bai je bane wataƙila ma.
Eh, to kaga wannan kuskure ne.
To kaga ya kamata ya je, ya riƙe amana.
To don haka dai muna ma kowa godiya. Allah ya saka ma kowa da alkhairi kuma duka duka. Sai yaushe kuma?
Sai sati mai zuwa. Sai ran Talata.
Au. Eh, haka ne.
Sai ran Talata.
Don haka ba mu tuna musu ba, wannan shiri yanzu ya koma sau biyu a sati. Ranar yaushe da yaushe?
Ran Asabari.
Asabar. Na'am. Da kuma ranar Talata. A daidai Yawwa, to a daidai nafsin wannan lokaci din.
Wasu ce ranar sati ko? Shikenan. Amana ne kai shiru.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa barakatu.
To assalamu.
Ka tashi ka tafi.
Ba zan tafi da
Ka tashi ka tafi.
Shiri na manyan gobe. Afirka TV 3 ke kawowa.
Ilmantarwa don mu, faɗakarwa don 'ya'yanmu, da nishaɗantarwa don manyan gobe.
A Afirka TV 3.